Akan malaman tsangaya, gaskiya ni laifin da duk mutan gari nake gani. Ƴaƴan nan duk namu ne. Duk wanda a cikin sa ya zama wani mai arziki ko ya buɗe wani kamfani ko ya zama wani babba, za ka ga ana alfahari da shi, ana cewa namu ne. To me yasa lokacin da yake matsala, yake da cikin matsala, ba za a janyo shi a jika? Ai ɗa na kowa ne. Kuma mutane yaran nan karatu suke koya na Qur'ani, in suka koya kuma su ma wasu suke koyar da su. Ba hasashe muke yi ba, muna tabbatarwa ne da cewa in dai ka ɗauko almajiri daga tsangaya ka fassara masa karatun boko, duk wahalarsa, ka fassara masa da Hausa ko da harshen da yake ji, ka yi masa aikace, in Allah da in ka haɗa shi aji da kowanne digiri na uku ne, sai ya fi shiga ne. Mu nan mun tabbatar, mun tabbatar.
Wannan dai ƙungiyar nan taka ce Majalisar Mata Alƙur'ani. To aka zo aka zauna, aka ce to akwai hidima da aka yi wa al'umma. Aka ce shugaba na ƙasa ya zo, Gwani Sunusi Lami, a Gwani Sunusi Abubakar, yanzu shi jihar Kano Allah ya ba aka zaɓe shi ne shugaban mata Alƙur'ani Najeriya baki ɗaya. Ga kuma gangaren Muhammad Awal Isa Gaya da an san shi yana Gaya, shine shugaban wannan shiya. Ga Imam Nazifi Abubakar, babban limamin Gari kuma shugaban mata na ƙaramar hukumar Gari kuma sakataren limamai na Kano ta Arewa. Sai Gwani Malam Rabiu Tarauni mai ba da shawara akan harkokin shari'a. Gwani Laminu Mahamudu Salga shine shugaban mahata Alƙur'ani na jihar Kano. To wannan tawaga ita ce zo da shugaba ya zo muka gaya masa, dama yana sanar da hidimar da aka yi wa almajirai. Yace ayo ya zama wajibi a to a zo a yi godiya kuma a jinjina muku bisa ƙoƙarin da kai. To jiya da yake Allah ya sa addu'ar ta faɗa, da muka zo muka kawo ba kwai muka ba takardar ba daidai ba, da Allah ya taimaka sai mun haɗu da kai din.
Allah ne ya sai mu.
Eh, to shine sai muka dato, amma ga shugaban yanzu ya maimaita abin da muka zo da shi domin a jaddada wannan godiya. Allah ya ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، mai girma shugaban wannan cibiya, a Sheikh Malam Mustapha Abu, tare da mai media na wannan cibiya, mai girma shugaban wannan cibiya ta mahaddata Alkur'ani ta jihar Kano, tare da yan uwa kamar yadda aka faɗa a baya, a Sheikh Gwani Rabiu Tarauni, Malam Abdullahi Muhammad Sheka, adimin sakatare, Sheikh Malam Nazifi Imam Abubakar Gari, shugaba na majalisar mahaddata Alkur'ani ta Gari, sakatare na mahaddata Alkur'ani na jihar Kano, sannan kuma sakataren limamai, sai kuma Sheikh Gwani Gangaren Awal Isa Gaya, shugaban shiya ta Kano ta Kudu, mataimakin shugaba na jihar Kano, wanda kuma shine shugaba na karamar hukumar Gaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To duk abin da zan faɗa, shi mai girma gwani ya faɗe su. Tabbas mun zo ne mu ƙara jaddada godiya da fatan alheri, musamman ga shi shugaban wannan cibiya, ko in ce ma'aikata, Malam Mustapha Abu, da irin alkhairai da ainihin ya jawo wa al'umma, wanda kuma daga cikin al'umman nan ma har Allah ya sa 'yan uwa almajirai su ma muka shiga cikin wannan tsari. Kamar yadda na faɗa a jiya, idan Allah ya nufe ka da alkhairi sai baka yadda za ka yi ka tallafa wa mutane. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairun nasi man yanfa'un nas. Yana daga mutane zaɓaɓɓu da Allah zaɓe su daga cikin al'umma wanda suke amfanar da al'umma. Kuma aka zo bayan al'umma aka tsallako yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ya zaɓi wasu daga cikin al'umma wanda suka zama ahalinsa, su ne mahaddata Alƙur'ani. To wannan shi ma Allah ya taimaka mu ma muka shiga cikin wannan tsari wanda muka amfana da wannan cibiya na koya sana'o'i. Na faɗa cewa duk wanda ya raya al'umma da ainihin abin da za ta ci, ta sha, ta rayu, in ka ɗauko ayacin Da Allah subhanahu wataala yana cewa man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a. To yana daga cikin yadda zaka raya ɗan adam, ka bashi sana'ar da zai ya ci abinci, ya ciyar da wasu da suke ƙarƙashinsa, ya ilimantar da wasu. To babu shakka sai mu ce muna taya ku murna wa Malam Mustapha, wannan tsari da Allah ya muku, Allah ne ya zaɓe ku daga cikin al'umma. A matsayin mu na wannan cibiya a ƙasa gaba ɗaya da jihar Kano, muna miƙa godiyanmu da fatan alkhairai a gare ku, musamman yadda ka tsaya kake taimakawa. Allah ya taimake ka. Wannan waje naku Allah ya ɗaukaka shi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa haske da ɗaukaka, ba wai a iya jihar Kano ba, har a ƙasa gaba ɗaya, ko Afirka, ko ma duniya gaba ɗaya. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Babu ko shakka abin da aka yi mana, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, kamar yadda malam ya yi magana cewa duk mutumin da ya taimaka maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gaya ka ce masa Allah saka da alkhairi. To sakamakon sakawa da alkhairi shine mu muna nan muna addu'o'i ga wannan cibiya ko kamfani ko ma'aikata, Allah subhanahu wata'ala ya bunƙasa ta bisa kyautata mana da aka yi. Kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa duk wanda zai shigo wannan wuri, Allah ya buɗe ƙirjinsa da ƙwaƙwalwarsa, ya fahimci abin da ake so a ya karanta. Sannan in ya karanta, shi ma ya je ya karantas. In ya iya aikin, shi ma ya je ya koyar da ayyukan. Muna fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi, Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa. Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma ra'is, babban shugaba na mahalarta Alƙur'ani na ƙasa, Gwani Sanusi Abubakar. Mai girma shugaban wannan wato gida za mu ce, ko kuma wannan cibiya mai albarka. Mai girma mataimaki Gwani Auwal Gaya, sakatare, admin, national legal advisor, assalamu alaikum warahmatullah. Ga shi media, ban san sunansa ba, Allah ya saka da alheri. Wallahi ana cigaba da aiki. Ko shakka babu, kamar da ka je labarin cewa jiya mun kawo ziyara wannan gida ba a same ka ba, kuma alhamdulillahi muka samu labarin kun yi waya da kai da shi mataimaki cewa yau kana nan, ka ce to ai ma labudda ko za a dawo, saboda ba za mu manta da wannan cibiya ba, irin gudunmuwar da take ba al'umma, wanda muna daga cikin ɗaya wanda mu ma mun amfana wannan waje. Kuma alhamdulillahi an fara amfanarwa ma abin da aka samu daga nan, an fara amfana da al'umma ba su kaɗai ba.
Ɗaliban suka koyi.
Sosai sosai, su ma an fara amfani da, sun fara koyarwa da wasu, an da sun fara koyarwa. To wannan muka ga ya kamata mu zo mu ƙara jaddada godiya, mu kuma ƙara jaddada alaƙa, don mun yi sakaci.
Da kamata a ce yanzu kuma wani fannin ma an ƙara samu daga wannan waje, mun san a shirye ake da bamu wannan gudunmawa. Saboda haka musamman shi mataimake shi, wato Gwani Awal Gaya, ya ƙarfafe mu akan matsayi, wato muhimmancin wannan cibiya, mu riƙe ta hannu biyu, mu ci gaba da mata addu'a. To an ɗora ana yi muku addu'a ba ai kaɗan ba, saboda kun kyauta mana, ma dole ba ku domin kyauta muku. Kuma duk wanda yawa wani abu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, kai ma ka saka masa. Me za mu saka muku da shi? Ba mu da shi sai menene aka ce bi addu'a. To ita muke ta yi. Allah saka muku da alkhairi.
Ku kuke da abin sakawa.
Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ta sa shi shugaba namu na ƙasa gaba ɗaya da ya zo ya ce to ma labudda a tashi. Shi bai tsaya ya shirya ba ai, don haka ba ka gajin ba tutan saboda himma irin tasa, lallai a zo a jirda wannan godiya da shi, saboda yana shirin zai ƙara koma Abuja akan wani aiki da yake na ita nan santa. To ya zo a tabbatar da wannan godiya da shi, kuma ya ƙara faɗa abin zai faɗa a bakinsa. Muka zo jiya, alhamdulillahi, muka yi nasara. Yanzu kun gashi za mu ƙara wata nasara, dan zo ma ai nasara ce da ba same ku ma nasara ce, inda da an same ku da mu ƙara dawo yau ba. To gashi an zo yau an ƙara dawo, an zo jiya an ƙara dawowa. To muna ƙara godiya, kuma za a ji cikakken godiya daga bakin shugaba, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar wannan zumunci namu, kuma Allah ya muku jagora, Allah ya ƙara tsare ku, ya ba ku, ya biya dukkan bukatunku, ya ba ku nasarori akan wannan abubuwa su aka gaba. Wannan wato technology naku, wallahi abin ya isa mamaki. Yadda irin wannan abubuwa mun a gasa ana gani, ai ya isa abin alajabi. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan abin da shugabanni suke ta magana akan wannan gida, idan aka tuna haɗuwar mu taro da aka yi a Gaya, a nan Allah ya taimake mu a gayyato malam. Ni ne mutum na farko ne na MC a gurin, na ji daɗi, nake roƙa ibanu su koya na mutum biyu, na ɗauka wasa ne. Na murguɗe wannan abin, Allah bai sa ba, sai daga baya ni na ɗauka a Rijiyar Zaki na murguɗe, to Allah ya kawo. To kuma sannan abu na biyu, wannan abin da wannan yaron yake da wannan abin, wannan duk shine abin da ake shi kadamin da ya ɗauka shine duk abin da za a yi a ƙasar nan sai ka je ka koyi turanci. Shi kuma ya ce a'a, saboda haka komai za a koya da yaran mu za mu iya shi. Sannan ya fahimci abu guda ɗaya, wa'annan almajiran namu Allah ya hore musu basira, tun a wajen taro ya faɗa. Shi yasa nake gaya muku, wancan ɗakin taron kuka gani kujeru ne, wani mutum ɗin 100,000 kaza ake biya masa, amma da almajiri gefen sa yake zaune, ga almajiri gashi, saboda kwakwalwarsu. To don To da kuma
Malaman jami'a ma a cikin da almajirai a jiki.
Yaro ɗaya daga cikin
Iya samun almajiri ya fi malamin jami'a gane karatu.
Ƙoƙari.
Saboda an fassara.
To wannan shine abin da ya ƙara ba mu sha'awa. Wani yaro yake gaya min cewa akwai yaran da aka kawo, ce motar da ake kawo su ma a gurin zaka ga wakinta. Gashi kuma ga kujerarsa, ga kujerar.
Ma sun gama.
Eh, ana ɗauke. Amma ya ce ya ajiye ma ana ba sai ya tambaye wani yaro, ya ce ya abu kaza yake, wani almajiri ya gaya masa. To wannan to hira kamar da aka gaya maka yanzu haka wanda suka fara kwana ba an fara amfana. Saboda haka muna godiya ƙwarai saboda ayyukan da yawa. Za mu roƙi shi gangaren shi ma ya ɗan sa albarka domin kada mu cinye lokacin da ake ta ana ta jiransa, shi ba mun ga mun tsaye da shi abin. Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum. Ai ba sai na ce wani abun ba, illa abin da zan ce kawai muna godiya, muna godiya tunda shugabanni sun faɗa. Alhamdulillah, duk abin da zan faɗa sun faɗa. Muna dai godiya, Allah ya sa albarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaskiya wato ina cikin matuƙar farin ciki, saboda duk lokacin da na ji ni a cikin wato hafizan Qur'ani, balle a ce har a ce ma a cikin gwanaye nake, to ina jin farin ciki sosai, tunda ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga muku stamfi, ya ce ku ma'akum as-safaratul kiramil barara. To don haka insha Allah Allah ya kawo mala'iku na rahama suna tare da mu a cikin wannan zaman da muke. Allah ya tabbatar mana da haka, kuma Allah ya saka muku da alkhairi da ɗawainiyar da kuke yi. Kuma zan iya cewa wannan wani abu ne wanda bai wuce iya gudunmuwar mu ma da za mu iya bayarwa a cikin al'umma, da abin da muke gani da almajirai suke fama da shi, da kuma da kuke kula da almajiran, da kuke ta tiritirin yaya za a yi a tabbatar da tsarin nan ya dace da wannan zamanin. Ya zamanto almajiri ba abin da yake tayar min da hankali daga wanda aka kawo ya karatun Qur'ani a ce sai yayi bara sannan zai samu abincin da zai ci. Wannan abin gaskiya na tayar min da hankali, tunda ni abin da na tashi a gidanmu na gani, mahaifinmu kullum ƙoƙari yake ya zai wadata tsangaya da abinci, ko ya zai wadata waɗanda suka fito bara, ba sai sun je wani gidan ba, in sun zo gidanmu a ba su abinci. So wannan abin da wurin mahaifina gaskiya ni na gado, kuma shine abin da yake zuciyata lokacin da nake tunanin Ya zan ƙirƙiro inda za a koyar da karatun fasahar zamani da Hausa? Almajirai ne na farko a zuciyata. Cewa in Allah ya yarda sai na ƙirƙiro abin da almajiri zai yi karatun fasahar zamani, ya ƙirƙire ƙirƙire, ya ƙere ƙere, ko da ba jin Turanci, ya yi shi da harshen uwa, harshen Hausa. To kuma alhamdulillah, zan iya cewa Allah ya tabbatar min da wannan buri nawa, kuma zan iya cewa ba zai ma cika tabbata ba har sai sauran gwamnatoci sun karɓa, saboda hannu ɗaya ba ɗaukan jinka. Wani tsari ne wanda kullum muna ƙoƙarin kyautata shi kuma mu tabbatar da al'umma, tunda ba iya gwamnati ba, mutane su ne gwamnati. Akwai attajirai a cikin al'umma wanda dama can asali a tarihi za ka ga attajirai ne dai suke riƙe da tsangayu, kamar yadda na sha zuwa taron ku kuna faɗa cewa akwai gidaje da yawa na wanda Allah ya wa arziki a garin nan, su ne suke kai kaɓaki na abinci tsangayu da guraren da almajirai suke. To dole sai an haɗa kai da su masu arzikinmu da kuma gwamnatoci da mu kuma da Allah ya hore mana irin wannan santocin da sauran masu ilimai na fasahar zamani. Ina ganin in aka bi ta wannan hanyar, to in Allah da almajiri zai daina bara. A tsarin da muka yi, in dai Allah ya tabbatar mana da wannan burin namu, zai zama kowace tsangaya akwai wasu services na waɗannan abubuwan na fasahar zamani da za ta riƙa bayarwa. Wata tsangayar in aka je, kamar yadda da ake a tarihi, wani nima lokacin da na tashi na tar da wani ɓangare daga ciki, akwai tsangayu da yawa a Ringim da in dai kwaɗo da linzami kake so, sai ka je wannan tsangayar. Akwai hula ta zanna bukar ko ta zita da ake yi, sai ka je tsangaya zaka tadda ƙwararrun da suka iya wannan zanna bukar ɗin. Ko mu da muka tashi da almajirai muna wasa sa'anninmu da gidanmu, kullum falle yake da almajirai. Duk abin da ya tashi, in dai hands on ne, za a kera wata motar kara ko wani abu na kwali, za ka tar in almajirai yau da tsangaya sai ya lullunka namu kyau. To tun daga nan na fahimci akwai wata baiwa da Allah yake makaranta a Qur'ani, banda a karatun Qur'anin, a karatun duniya ma wanda ake a fasahar zamani, da za a fassara wa almajiri da Hausa, to sai an ga yafi wanda yake zuwa makarantar boko basira da baiwar da Allah ya mishi. To mu kuma wannan zan iya cewa yanzu ba hasashe muke yi ba, muna tabbatarwa ne da cewa in dai ka ɗauko almajiri daga tsangaya ka fassara masa karatun boko, duk wahalarsa, ka fassara masa da Hausa ko da harshen da yake ji, ka yi masa aikace, in Allah da in ka haɗa shi aji da kowanne digiri na uku ne, sai ya fi shiga ne. Mu nan mun tabbatar, mun tabbatar, ba hasashe muke yi ba, ba kuma mu kaɗai muka tabbatar ba, har su masu digiri na uku.
Abokan mu'amala.
Ɗalibai in suka zo daga jami'a, akwai ɗalibin da ya zo daga jami'a, malami kai, lecturer ne daga jami'a, ya zo ya tabbatar mu daga jami'ar ma, ba a Najeriya ya PhD ba, da ƙasashen waje ya PhD. Saboda daga can ƙasashen waje yana ta hango mu a social media, ya ce yana da a Najeriya ba inda zai zame sai Ingausa don ya koyi abin nan a aikace, tunda a can duk theory ya ce duk da ana yi practical a can, amma ba shi lokacin da zai zauna ya koyi sana'ar. Yayi karatun da aka ba shi kwalin, yana zuwa Najeriya ya zame a nan da kanshi. Ya ce dama ya taɓa jin program ina, ya ta kawai faɗa nake, ya ji program ina na ce a aji da almajiri yake zaka tarar ya fi wanda ya zo daga jami'a gane karatun nan saboda an fassara. Ya ce to shi ma yanzu shaida ne. Ya ce shi a kansa sai Allah ya haɗa shi aji da almajiran, ya ce kuma ya ga an yi configuration ne, networking ne da wasu abubuwa, ya ce sai ya ga almajirin ya fi shi ganewa. Sai tako da kansa ya zo nan, sai da muka shira da shi kamar yadda muka zauna da ku a nan. Ya ce ku kawo kyamarar ku mu shira, ni ma yau na tabbatar da abin da kuka faɗa shekara wajen 2 da ta wuce, gashi ya faru a kaina. Da haka wannan wata hanya ce da in Allah ya sa, duk da dai mu san mu ba gwamnati ba ne mu, amma mukan samu wani sa'in tallafi daga gwamnati, ko kuma wani sa'in wasu mutanen su zo su ce sun ɗauki nauyin marasa galihu, mu kuma sai mu shigo da almajirai ciki. Amma dai na san inda gwamnatocin misali na jiha, a ce jihohin arewa, tun daga shugabannin makarantar Alƙur'ani, a ce gwamnatocinmu na arewa su yadda da wannan tsarin ko su karɓa hannu biyu biyu, zaman to tsangaya idan aka je ba ca za a yi almajiri wai sai an koya mai turanci da lissafi ba, a'a, wannan ɓata lokaci ake yi. Almajiri da harshensa, kai da rubutun ajami ma, a rubuta wannan bokon da wannan karatun na fasahar zamani, a rubuta musu da ajami Yadda za su fi saurin karantawa ma.
za su gane.
Kuma dama rubutun ma mu ba shi yafi amfani ba, a'a, a koyar da aikin a aikace, mutum ya gani shi ma yayi, ya juya ya murda abin ya aiki, shikenan. Muna da almajirai da yawa wanda muka buga misali da su, banda wani kafin mu ma ku kawo mana da wannan misalin da kuka ce na ɓangaren hukuma sun fara tsayawa da kafa suna koyar da su. Muna da wanda mun ɗauke su aiki yanzu, HOD, shugaban ɓangaren koyar da gyaran waya, hardware da software, Almajiri ne da tsangayar Malam Arma Ya'u daga Rijiyar Zaki. A nan Allah ya sa ma yana nan haɗa ku. Eh, to almajirinsa shine shugaban ɓangaren hardware da software na smartphone repairs a Ingausa yanzu haka maganar da muke.
In za a yi ƙarshen sa shine.
Shine shugaba, ko daga ina ka zo a ƙarƙashin sa kake a wannan ɓangaren. Kuma a cikin nan tsangayar Malam Arma Ya'u akwai shaguna da suka zagaye tsangayar, dukkan su kamfanonuwa ne wannan shaguna, kuma duk na almajiransa ne. Daga wanda yake sa solar, sai wanda yake sa CCTV, sai wanda yake video editing, sai wanda yake graphic design, da wayoyinsu a hannunsu a cikin tsangayar. Suna tashi da karatu, ga 'yan unguwa nan suna jiran su buɗe shaguna, sai su buɗe shagunan, sannan 'yan unguwa su zo duk ai musu wannan services ɗin. Da haka wannan shine mafarkin da muke gani da kamar ko zai yi ko ba zai yi ba, sai Allah ya tabbatar. Ni dai gaskiya da na da ta sai bayan raina wannan abin mafarkin zai tabbata. Ban taɓa zaton da raina zan ga cikar wannan mafarkin ba.
Na yi gode Allah da Allah cikin burin kana gani wallahi.
Eh, alhamdulillah, wannan shine babban babban cin nasarar ni da ne a rayuwa. Nake ganin abin da na yi mafarkin ci wata il sai bayan raina zai cika, na gan shi da ido na.
Ɗan minti, rabin minti.
Na'am.
Shi mai gida iya na?
Allah ya mishi rasuwa.
To duk abin da ya yi ne Allah yake da
Aka ɗora a kai, gaskiya ne.
Aikin nasa ne.
Na yadda.
Abin da ya mai da mu baya, abin da iyayenmu suka yi ta a tsarin makaranta wanda ba ma ɗorawa.
Haka, gaskiya ne.
Sai mu tsaya inda muka tarar an yi, nan za mu tsaya.
Malam, wata ran na yi wannan tunanin cewa abin da shi mahaifinmu ya yi ƙoƙari na nasa zamanin shine Allah ya ban daman na ɗora.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya mahaifinmu abin da yake almajirai ba zai faɗi da baki ba.
Sai wanda ya gani.
Ƙwarai kwa, dan in yana da abin da ya saura aljihunsu ko nawa ne, in ya farka har yana cutar ajali, kawai ina almajirai, in kuɗi ne za ka gani a aljihun sai a ba almajirai. Idan ya yi ko bacci yake dan farka ya ji almajiri yana bara, zai ce a kirawo shi. In ya ji mai tallar abinci ko mai tallar wani abu dai, zai ce a kirawo shi, ya ce a kirawo almajirai a raba musu. In almajirai suka yi gungun su ko su nawa ne a ringin, in suka zo ya ce ku je ku nemo duk wata mai abinci a garin nan a kawo, duk yawan su sai an wadata su da abinci kafin su tafi. Zaka sai dai mu fatan Allah ubangiji ya to don haka kuma sai na fahimci a garin nan duk yawancin masu arzikin garin nan za ga yawanci haka suke, cewa suna ƙoƙarin ya za su wadata almajirai. To abin da na yi tunani shine a zamanance me yasa ba za a ƙirƙiro hanyar da za a koya wa almajiri sana'ar hannu da sai dai a bi shi tsangaya, kamar yadda Allah ya sa muka yi wa tsangayar Malam Arma wannan gatan. In mun ci kowace tsangaya a garin nan da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya ma da maƙotan Najeriya, tunda mu yanzu nan ƙasashe wajen tara ne suke zuwa karatu na Afirka, ƙwarai kwa, maƙotan ƙasashe ba tara ne suke zuwa nan Ingausa, alhamdulillah. Don haka ina ganin in aka bi wannan tsarin, to tsangaya ba almajirin da za a tashi da karatu ya tafi bara, sai dai a tashi da karatu kwastomominsa suna jiran shi a gaban shagon shi, kamar yadda ake a tsangayar Malam Arma Ya'u a nan a Ɗorayi 'Yan Kifi. Sai dai su tashi su shiga shagon su, su yi sana'a, su yi maka aiki ka biya su, amma ba su je bara ba. So da yanzu haka ni ma alhamdulillah ƙofar gidana zaka iya ganin almajirai uku, huɗu, biyar zuwa 10. Amma abin takaicin akar makalla shine sai ka ga lokacin da ya kamata almajiri yana tsangaya na karatu, kuma sai ga ya fito wai bara. Wannan ne yana yake ban takaici. Kwanan baya sai da muka kama waɗanda suke shaye-shaye a cikinsu. Ko abin takaicin yara ne mutsi mutsi, ba san shaye-shaye ba ne. Suka ce an ce musu flavor ne, tunda akwai wani abu shi waza yanzu da aka fito mana da shi yadda za a yaudari yaran mu su zama 'yan ƙwaya. Kawai sai muka gan shi a hannun almajirai. Ka ce kai a ƙwace wannan abun gaba ɗaya ga hannun, sannan ko a tambaye su a ina suka samu shi. Sai suka ce a in sun je gwangwan ne suke samu. Na ce me ya kai almajiri yin gwangwan? Suka ce ai a haka suke samu abinci yanzu, yawanci wasu gidaje in sun je bara ba a ba su abinci. Sai ce to kun ga wannan hanyar idan ba a gyara ta ba, to sai ta fi barar ma janyo ma illa. Saboda gashi garin gwangwan din yaro ya ji ya tsinto abin shaye-shaye kuma ya sha, bai ma san me ba, daga haka zai zama addicted, ya zama dan ƙwaya. Eh, to a haka kuma wani ya je a cikin su akar makalla ya tsinto wani abinci da ya expire. Wani abinci ne irin na 'yan China, irin kafar kaza, yatsun kaza. 'Yan China suna sa shi a leda, da yake na dan zauna a can, sukan sa a leda su sa mai chemical yanda zai daɗe bai lalace ba. To yayi expire bayan ga chemical a ciki. Wani almajiri ya je ciwo, ina shawo kwana, Allah ya sa yana faɗuwa, ni kuma ban daɗe ba na shawo kwana.
Aka ce a unguwa ga almajiri nan ya faɗi, an kai shi kemis, an rasa yadda za a yi a biya kuɗin, gashi sai aka gana zo. Na ce mu je. Muna zuwa sai na tadda almajiri ya kusa mutuwa. Masu kemis sun ce an rasa wanda zai biya kuɗi. Na ce ku sa, ba ruwa ba ne da magani, ku sa masa, zan biya. Aka sa, da ya farfado muka tambaye shi, a ina ka samu wannan abu? Wallahi ya ce akan bola. Sai da na sa aka kira malamansa, na ce ya aka muke ganin irin wannan yanzu almajirai? Suka yi dai ta nasu ba da bayanan na matsaloli, sannan kuma da ƙarshe suka ce za su gyara, saboda babban matsalar da ake samu yanzu sai zamanto wai almajiri sai bayan 9 ma na dare sannan zai fito bara. To kaga ba a san ranar da zai koma ba kenan. Amma kamar yadda da ake da tsarin da an yi magariba ko ana yin sallar isha ka makara ma kenan, to ka gama barar da duk abin da za ka yi, ka dawo, ai sallah da kai, ai karatu, ku yi bacci. Kaga an ɗaure almajirai, ba za su fito su yawon dare ba. To yanzu tsangayu da yawa sai taran tayi ake koro almajirai su fito bara. To ni ma wannan wata kokon baran ne zan bayar cewa wannan shine abubuwan da muke gani a gari.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Laifin akan malaman tsangaya, gaskiya ni laifin na duk mutan gari nake gani. Ƴaƴan nan duk namu ne. Duk wanda a cikin sa ya zama wani mai arziki ko ya buɗe wani kamfani ko ya zama wani babba, za ka ga ana alfahari da shi, ana cewa namu ne. To me yasa lokacin da yake matsala, yake da cikin matsala, ba za a janyo shi a jika? Ai ɗa na kowa ne. Kuma mutane yaran nan karatu suke koya na Qur'ani. In suka koya kuma su ma wasu suke koyar da su. In suka yi addu'a shine za ka ga musibin nan da suke ake ta fama da su yawanci banzatar da rayukansu makarantar Alqur'ani. Ina ganin yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo wannan bala'in da muke ciki. Tunda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Da haka duk wanda ya taimakawa, kamar ni ina ganin sharafan ba wai ku ne kuke neman albarka Ingausa ba, a'a, Ingausa ce take neman albarka a wajen ku makaranta Alqur'ani. Wannan shine tunanina, wannan shine fahimta ta.
Kowa sai ita sa, amma mu duka mun samu da muka
Allah ubangiji ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi. Eh, ni ma akwai abin da nake gani ai a Qur'ani, Alqur'anin ne ƙwarai. Ai Alqur'ani ya fi ƙarfin a ce wai Ingausa ce take neman, wai yake neman albarka a wajen Ingausa. A'a, Ingausa ce take neman albarka a Qur'ani.
Gausan ma da ta Qur'anin ne.
Ƙwarai da gaske, alhamdulillah, insha Allah.
Aka yi wa Alƙur'anin a baya, aka yi wa ahalinsa magabata.
Haka.
To ita ta biyo tana so har
Alhamdulillah.
Ai wannan maganan da aka faɗa ɗin nan daga mahaifinku.
Na'am. Na'am.
Dama ai menene ake cewa?
Wallazina amanu
Wattaba'atuhum zurriyatuhum bil iman.
Na'am. Allahu akbar.
Shikenan. Wannan aya ce to ita ce kawai, ba wani abu, shikenan.
Gaskiya ne, Allahu akbar.
Ba da misali akan almajiran nan.
Na'am.
Ɗaya daga cikin namu wanda suke attachment, suke training a wajen a wancan nan ɗan Kabo.
Na'am.
A Kabuga. Yaron mu ne na nan wanda aka tura can ya yi attachment. Wala sai wani CC kyamara ta samu matsala.
To.
Aka zo ga shi ma aka ce ai ba za a yi ba, dole sai an jira. Wannan rikici aka ce mene wannan ɗaya daga cikin namu.
Ɗaya daga cikin almajiran da suka zo nan.
Ai kaza za a yi, a danna abu kaza za a ga wani blue line.
To.
Aka yi kaza za a yi kaza.
Downloading video za su yi kenan, wani abu ne ya faru ana so a download. Eh.
Ai aka
Aka yi kaza. Na gane a matsalar ta faru.
Sai ɗauko aka ce aka haka, sai idan na sai ga wannan wurin. Sai ai kaza ana kawai sai ga ta buɗe.
Almajiri.
Almajiri.
Abin kallo.
Allahu akbar.
Sai zama mamaki.
Kuma ya ce to yanzu nawa za a biya? Ka ce sai oga. Oga ya zo aka ce da shi, ya ce me ya faru?
Allahu
Aka ce kai ce waye? Aka ce kai ya kai sai ce ina zuwa, ya ɗauko ta. Sai ce
Kaga shi ma oga so yake yi.
Saboda haka yana kawowa nan ya kora oga a nan ya kora. Yana so ya tabbatar da abin ne nan ne ai ya buɗe a can Abdullahi Kabu. Saboda haka sai ce gwara nan.
Abubakar wannan ko?
Abubakar Sai ce gashi wannan me matsalar ta?
Kabo. Kwarai na juni.
Sai ma irin wacce matsala ce. Sai ce to irin gani yi cas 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 cas, sai ga ta buɗe.
Allahu akbar. Wato attachment ne je wajen shi.
Kaga oga ya samu.
Su da sauran suna jiran sai oga ya zo za a gani.
Haka bai ƙara ba yana can.
Allahu akbar.
Kuma kwana 3 yake zuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan kuma yanzu a bayan mu nan Shagari Kwatas, kawai zuwa ida katin wannan abun. Sai aka zo aka saka, sai aka ce ai ruwa ya zuba a waje kawai ce ba, sai ce a bai hana ruwa, ai za ce ma kai ko me ka iya zo in nuna musu, wallahi sai da ta yanzu haka katin ya karɓo a nan wurin aka nema, sai ya ce ya kai gobansa.
Allahu akbar.
Kuma almajiran na ka gani ina laifi.
To insha Allah burin mu ya cika, ko mu ce mafarki na ya fara cika.
Wallahi ya fara haka.
Dan ba zai cika ba sai na ga kowace tsangaya akwai sana'ar ta zamani da in ka je wata a ce in sola kake buƙata ka je tsangayar malam wane, in CCTV kake buƙata ka je tsangayar malam wane, in robot kake buƙata, robotics ko AI, artificial intelligence, a je tsangayar malam wane.
Allah ya tabbatar da haka.
Wannan mai yiwuwa ne insha Allah in muka ci gaba da yin addu'a da kuma kokartawa. Allah ubangiji ya saka mana gaba ɗaya, ya sa mana a mizani.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingosa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
Computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Ingosa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Ingosa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Ingosa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Ingosa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Ingosa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.